ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوه بكرة وعشيا. صدق الله العظيم.
A wannan ɗaya ne daga cikin wannan ɗalibai da muka sanar da ku su 14, wanda dama su yaran su 15 ne, amma dai ɗaya Allah bai kaddara ya zai tafi tare da su ba. Sauran kuma guda huɗu, guda 14, insha Allah ta'ala gobe za a gabatar da walimar su a nan Sarki Garden Event Center, wanda kowace ana gayyatar ta za ta iya halatta, za ta ga sauran yaran guda 14, wanda a cikinsu akwai yarinyar da bata gaza shekara 6 zuwa 7 ba. Allah ya dace da mu. Don haka insha Allah ta'ala za mu yi abin magana zuwa ga malam, Allah ya buɗe su kuma Allah ya dace da shi cikin abin da zai sauka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض والسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين البررة الكرام المحبين لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Bayan haka ina gaisuwa da kuma sallama irin ta addinin musulunci ga iyayena mata da wanda suke gabana a nan, Da kuma wanda suke cikin gidaje suna jiyo ne daga nesa, da wanda ma suke zaune a gaban abin kallonsu suna kallo na suna saurara ta daga dukkan faɗin duniya gaba ɗaya. Ina muku sallama, ina ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan masallaci mai albarka, babban masallaci a cikin unguwa, masallacin Mus'ab ibn Umair a cikin garin Jos, a kuma Plateau State, no? Sunan unguwar Filin Sukuwa. Masallacin Mus'ab ibn Umair a Filin Sukuwa a garin Jos a Plateau State a Nigeria. Gani ga ku a wannan yammaci mai albarka na bayan Juma'a. Ina muku albishir cewa irin wannan lokaci, irin wannan rana ta Juma'a da wannan lokaci, lokaci ne mai tsada da ana kyautata zaton duk mutumin da ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya roƙi Allah bayan sallar la'asar a ranar Juma'a, ana kyautata zaton duk abin da ya roƙa Allah yana karɓa. Wa zalika fi kulli juma'a. Wannan kuma kowace ranar Juma'a ne, wani bonus ne Allah yake bayarwa, kamar yadda da yawa daga cikin malaman musulunci suka yi bayani. Ya Allah, ina roƙonka a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana ta Juma'a mai albarka, a wannan bigire naka, masallacinka, ɗakinka, ya Allah, ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkan baƙin ciki da damuwa, ka azurta mu da rayuwar rabbana atina fid dunya hasana, a lahira kuma ka ba mu hasana, kuma waqina azaban nar. Marasa lafiya a cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Duk wanda ya zo gurin nan yake da larura a jikinsa, da wadda ta bayyana da wadda bata bayyana ba, muna yi mata addu'a Allah ya ba ta lafiya. Ni ma Allah ya ba ni lafiya. Abokanan tafiyan mu duk da mazaje da muke zaune a nan, duk Allah ya ba mu lafiya. Kuma duk abin da zai fi ƙarfin mu, Allah ya sa mu fi ƙarfinsa. Duk abin da muke jin tsoro, Allah ya mana maganinsa. Duk wani sharri da ɗan adam zai iya ƙulla mana, Allah ya kare mu. Duk alherin da Allah ya shimfiɗa yake bawa bawa, Allah ka rubuta mu ciki. Iyayenmu da suka haife mu, Allah ka sa 'yan aljanna ne. Ya Ubangiji, ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Ya Allah, ka yafe musu, ka yafe mana. Malamanmu da suka karantar da mu, Allah ka ba su aljanna. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ba mu shugabanni na gari masu adalci. Ka inganta mana wannan ƙasa, ka gyara mana ita, ka ba mu shugabannin da za su jagoranci mu tsoron Allah. Wanda muke tare da su yanzu, Allah ka gyara mana su. Allah ka gyara mana su, su yi mana aiki da za mu ji daɗin su. Son zuciyar da suke da shi, Allah ka sa su gyara. Alheransu Allah ka ba mu, kurakuransu Allah ka kare mu. Tsaro da muke nema a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka yi mana arzikinsa. Allah ka mana arzikinsa. Allah ka yi mana arzikin zaman lafiya. Ka raba mu da kashe-kashe, ka raba mu da zub da jini, ka raba mu da yaƙe-yaƙe, ka raba mu da faɗan ƙabilanci, ka raba mu da faɗan addini, ka raba mu da dukkan wani faɗace-faɗace na siyasa ko na abu makamancinsa. Ina tawassuli da wannan, ya Allah, duk abin da muke so ka ba mu. Allah, duk abin da ba ma so, Allah ka raba mu da shi. Ina tawassuli da wannan rana ta Juma'a da wannan lokaci, ya Allah, da abin da muka roƙe ka da abin da ba mu roƙe ka ba, duka ba mu. Daga ƙarshe, ya Ubangiji, ka tsunduma mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Allah ya karɓa. To, sai ku shirya ko? Yanzu za mu fara tafiya. Abin da nake so ne magana a kai a gurguje a wannan ɗan lokaci da yake muna da karatu an jima bayan magariba a wani masallacin. Abu ne da kike da buƙatarsa, ni ma nake da buƙata. Sunan lakcattawa ki yi haƙuri ‘yar uwa.
Ki haƙuri, ‘yar uwa mace. Abinda nake nufi da ki haƙuri yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Ki yi haƙuri a matsayinki na mace ma da Allah ya halicce ki kika zama ke mace ce. Ba mummunan zaɓi Allah ya miki ba. Amma a yau duk ya mace tana buƙatar a rarrashe ta, a ce mata ta yi haƙuri. Da ‘yarka, da ƙanwarka, da yayarka, da mahaifiyarka, da matarka, duk da su nake. Duk wanda bai yadda a wannan zamani, a wannan lokaci, a cewa mace ta yi haƙuri ba, to da Allah ya ɗan bani wuri, ni kam zan ci gaba da tafiya. Me yasa na zaɓi wannan topic ɗin? Abu na farko dai, ita rayuwa gaba ɗaya jarabawa ce, da namiji da mace ma kowa yana buƙatar yin haƙuri. Ƙur'ani ne ya ce fasbiru, ku yi haƙuri. Fasbir sabaran jamila, wasbir wama sabruka illa billah, wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Was-sabirina was-sabirat. Ayoyi da yawa cikin Alƙur'ani da Allah yake umartan mu, mu ‘yan adam, mu yi haƙuri da mazanmu da matanmu. To amma na keɓance ambato yanzu da ‘ya mace, da ita nake. Wannan ‘ya mace mai aure ko mara aure, kamar yadda zan biyo da jawabi daki-daki, dalla-dalla, idan lokaci ya bani dama. Gaskiya ne, gaskiya ne. Duk wanda ya ce maka kai haƙuri, ya san an ɓata maka ne. A duk cikin ku nan gaba ɗaya ba wacce ta isa ta ce mini a wannan rayuwar da take ciki ba a ɓata mata ba. Ba kuma wadda ta isa ta ce tana rayuwa 100% yadda take so. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine annabin buga misali wajen kyautata wa ‘ya mace da rarrashin ‘ya mace da bawa mace haƙuri da jan mace a jiki da kuma faranta mata da kuma yi mata abun alkhairi. Sai dai yau da yawa daga cikin musulmin wannan zamani sun manta wannan karantarwar, sun manta wannan sunna ɗin. ‘Yan agaji, waɗancan matan da suke tsayawa, ku buɗe musu wannan ƙofar su rinƙa shigowa ta nan, sai ku matso da katakin nan, kai yaran nan ku matso ta nan, ku matso gaba. Eh, duk su shigo nan, zo su zauna da nan gurin, su mammatso nan, a ɗage katakin su shigo, ku buɗe hanya a nan tsakiya, duk wanda ta zo ta shigo ta zauna saboda ruwa ko sanyi. Idan kuna fahimta ta, in kuna gane me nake nufi, ina so ne magana akan yaya za mu yi mu inganta rayuwarmu yau a gidan jinmu na aure. Hajiya, in baki haƙuri ba, wallahi ba za ki taɓa jin daɗin aurenki ba. Hajiya, idan baki haƙuri ba, ba za ki taɓa samun miji na ƙwarai da zai kula da ke ya taimake ki ba. Idan baki haƙuri ba, sai zuciyarki ta fashe a wannan zamanin. In baki san haƙuri ba, ki je ki shiga makarantar haƙuri. Da ke nake. Ga bayani na kamar haka. Ya mace tana samun bambanci tun a farkon musulunci. Ƙur'ani ya ba mu labari a lokacin jahiliya, mutanen da ba su yi aiki da shari'a ba, suka fifita ra'ayi, suka fifita son zuciyarsu, sai suke tozarta ya mace, suke wulakanta ya mace, suke cin mutuncinta, suka mai da ita ba komai ba. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim.
Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Idan aka yi wa mutum albishir aka ce an masa haihuwa amma da ya mace, to a wannan lokaci gaba ɗaya fuskarta za ta zama baƙi ƙirin. Ko da fuskar mutum fari ne, to sai ta yi baƙi, ta canja kala. Limada? Saboda kawai an masa albishir an ce masa an haifa masa ya mace. Ke ɗin nan dai haihuwarki a da liability ne, haihuwarki a da matsala ne. Ƙur'ani ya fassara ya ce wa huwa kadhim. In an ce wa huwa kadhim, yana cikin bacin rai, yana cikin baƙin ciki, yana haɗiyar bacin rai. Me aka masa? Zaginsa aka yi? A'a. Bari aka masa? A'a. Dukansa aka yi? A'a. Kurin an haifa masa ya mace. Wani mutum ana ce da shi Abu Jandal ko Abu Hamza, yana da matarsa, Allah ya jarrabe su da haihuwar 'ya'ya mata. In dai matar Abu Jandal za ta yi naƙuda ta haihu, to insha Allah 'ya mace za ta dire masa. Aka haifa masa 'ya mace, aka haifa masa 'ya mace, kuma gashi yana cikin wani yanayin da baya son 'ya'ya mata, kamar yadda yau mijinki baya son 'ya'ya mata, kamar yau yadda babanki baya son 'ya'ya mata, kamar yau yadda wancan baya son 'ya'ya mata. Da yawa yau a cikin maza akwai waɗanda ba sa son 'ya'ya mata. Kina haifa mai 'ya mace, daga fuskarsa za ki gane, ko da bai iya buɗe baki ya yi miki magana ba, amma dai za ki ga canjin mu'amala, za ki ga canjin ƙin kulawa, hada-hada da hidindimun da za a yi miki. Inda ɗa namiji kika haifa, to ba lallai yanzu a yi miki ba, tun da kin kuskure kin je kin haifi ya mace. Shi a wajensa dan me za a haifa masa ya mace? Abu Jandal kurin sai ya yanke wa kansa shawara, ya ce shi dai matarsa ya'ya mata za ta rinka haifa masa, to shi ya daina zuwa ma ɗakin ta ya kwana. Dan ranar girkinta ta duba dama ba Abu Jandal, ta duba hagu ba Abu Jandal ko Abu Hamza. Ashe zuwa yake gidan makota ya je kwanta ya sha baccinsa, kwana yana ɓacin rai cikin fushi, saboda shi bai zai zo ma ya kwana a gidan, kada ma alaƙa ta shiga tsakaninsa da matar ta je ta haifa musu ya mace ba. Shine take cewa mali abi jandalin la ya'tina yazallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina, har zuwa inda ta ce wa inna ma nu'ti alladhi utina. Ta ce me ya samu Abu Jandal baya zuwa girki na, ranan kwana na baya zuwa, me na masa? Yake zuwa gidan makota ya je ya makale ya sha baccinsa a can, wai ashe fushi yake yi kada mu haifa masa 'ya'ya mata. Ta ce ai mu kamar gona ce, mu mata kamar gona ne, abinda ake shuka mana shi yake tsira a cikinmu. Ai mace bata taba haihuwa ita kaɗai ba, ba fiya wata take sha ta haihu ba ai. Dole sai an samu contact, sai an samu alaƙa. Ta ce to meye laifin gona aka shuka mata dawa ta fidda dawa, sai mutum ya je gigirbe dawa? Me laifin gonar da aka shuka mata masara ta fidda masara? Me laifin gonar da aka shuka mata gyada ta fidda gyada? To me laifin macen da aka keɓanta da ita ta haifi ya mace? Ta ce mu haka muke mata, da ya dawo ya ci gaba da kwana a ɗakinsa. Abin ai daga gare ka yake. Duk namijin da yake yaƙar matarsa don ta haifi ya mace, to ai daga gadon bayansa ya macen take fitowa. Ta ce wa inna ma nu'ti alladhi utina. Gabar magana ta ta farko a nan, idan Idan Ubangiji ya jarrabe ki da miji mai irin wannan ɗabi'a, mai ƙyamar ƴa mace, to sai ki haƙuri. Shine abin da nake so na ce miki. Kuma zai iya yiwuwa ta kuskure miki ki auri miji mai irin wannan ɗabi'ar. Tunda kin je makaranta, kin taɓa sauraron ilimi da karatu, to sai ki sha ruwan haƙuri, ki kau da kai, ki ta lallaɓa shi a rabu lafiya. Mantawa maza suke yi, da yawa yawa matan, 'ya'ya matan sun fi jin ƙai. Mantawa maza suke yi, da yawa yawa 'ya'ya mata sun fi tausayin iyayensu. Mantawa maza suke yi, da 'ya'ya mata ne suke samun rufin asirin da 'ya'ya maza suke samu, to da kulawar da iyaye za su samu sama take da kulawar da yau 'ya'ya maza suke yi wa iyayensu maza da mata. Kuma yau idan mace za ta samu kuɗi dubu kaza, to ba yanda za a yi ta cinye kuɗin nan gaba ɗaya iyayenta ba sa ciki. Amma ɗa namiji ba abun mamaki ya samu miliyan kaza ma ubansa bai ƙaru da wannan kuɗin ba. Gashi nan muna gani a zahiri a fili. Laifin 'ya'ya mata talauci, laifin 'ya'ya mata sun auri mazajen da ba su da shi, laifinsu ba sa zuwa kasuwa kawai, laifinsu ba su da wata sana'a mai ƙwari mai ƙarfi da za su iya riƙe kansu su riƙe wani. To idan Allah ya jarabe ki da miji mai irin wannan ɗabi'ar, wasiya ta gare ki haƙuri. Gabar magana ta biyu a nan, iyayena mata ku saurare ni ku jiya. Ko kun san cewa yanzu Allah ya kawo mu lokacin da maza ba sa son 'ya'ya ma gaba ɗaya? Jikinku bai gaya muku ba, a fuska ba ku gani ba, mu'amalar ba ta bayyana ba. Yau Allah ya kawo mu ba wannan a da ne ake maganan 'ya mace ce ba a samu. Yanzu an wayi gari iyaye maza na aure ya haihuwar ma gaba ɗaya ba sa santa. Mijinki zai ci mutuncinki kawai don kina haihuwa. Mijinki zai iya keta alfarmarki kawai don ya ga kina haihuwa akai-akai. Zai iya tsanarki don ya ga kina haihuwa, kai zai iya miki kishiya ya ɗage ƙafa ya daina kwanciya a ɗakinki saboda kina masa haihuwa akai-akai. Yau da yawa daga cikin mata duk da allurar hana haihuwa suke rayuwa. Ki ga mace haka kurin tana kumbura, ba naman kaza take ci ba, tana kumbura ba cowlick ko cowtail take ci ba, tana kumbura a gidan mijinta ba tsabar jin daɗi ne da kwanciyar hankali ba, allurai ne na bature da ake ɗirka mata duk wata 3, shi yake kumbura ta. Ki ga mace al'adarta ta lalace, tana taɓarin jini koyaushe dare da rana, ba don koyo saboda mai gidan ya matsanta mata ya ce sai ta rinka shan ƙwayoyi na hana ɗaukan ciki. Ki ga mace ta gamu da larura ciwon nono yana damunta, ba wai don wani abu, a'a, wannan abin da ake sa shi a damtsen nan, me sunansa wannan implant da ake dasawa, wasu yana sabbaba musu sai nonon ɓangaren gurin ya rinka ciwo, ko na ɗaya ɓangaren ya rinka ciwo. Ki ta jin ciwo a cikin nonon ki, ciwo ba wai ciwon ya fito waje ba, haka ki ta jin kamar ƙaiƙayi, kamar wani damuwa. Wani lokacin ki ji shi a ta ƙirji, wani lokacin ki ji shi a gadon baya, wani lokacin ki ji sai kin ta murzawa haka yana damun ki, kamar ki daki wurin. Wannan gubar ce, ai wannan maganin hana aihuwar allura ai guba ce. Wannan gubar ce da ake sha ake ɗirka wa ƴa mace, shine wato tasirinsa yake yawo ya shiga jikinki. Ya zaki Allah ya jarabe ki, mai gidanki baya so, ya miki fiɗiyar dole, wanda shi namiji shi ya kamata ya je fiɗiye kansa. Duk namijin da baya son haihuwa sai ya tafi asibiti, sai ya je ya kwanta a masa aiki a fiɗiye shi, ko ba ka bane, a cire lakar haihuwar, ba shi kenan ba. Ku ci gaba da cin naman kazanku da shakatawanku da jin daɗinku. Ranar da ya mutu kin ga kya auri wani aiki, je ki ci gaba da haihuwa. Ko ranar da aure ya mutu kya ci gaba. Ke kam kina son ki ƙaru, ke kam kina so ki samu haihuwa. Wallahi shi yasa na ce muku wannan laccan sunan ta ki yi haƙuri ya mace. Ban san sau adadi nawa a watanni ko a shekara nake samun complaint daga gurin mata cewa malam na rasa yadda zan yi, aure na zai mutu. Me ya same ki? Wallahi tallahi mai gidana ne Wai na ce masa ina da juna biyu, mu fara tanadi kayan bebi. Ya ce wallahi ko na zubar da cikin nan ko a maimakon aure na. Ko shekaran jiya akwai matar da ta kira ni tana kuka, ta gama kimtsawa, ciki har ya fara girma, za ta je ta yi numfashi ta zubar da shi. Na ce ba saki ba, in ya ga dama ya tsitsinka ki gida biyu, karki je ki zubar. Ki ce ba zan zubar ba, ai ba a titi na same shi ba. Ki ce na tambayi malamai, ga lambar wayarsu, ka je ka tambaya. Na ce za ki je ƙoƙarin zubar da cikin ki salwantar da rayuwarki gaba ɗaya. Za ki je cikin da za ki zubar, wataƙila wannan shine jin ƙayinki. Wannan cikin da za ki zubar, wataƙila alarma ne za ki kashe. Wannan cikin da za ki zubar, wataƙila wata babbar mace ce mai albarka za ki kashe. To yau an wayi gari, na san maza ba sa son wannan karatun, amma da yawansu haihuwa ba sa so. Ba wai magana haihuwar kunika nake ba fa, mai haihuwa shekara shekara duk shekara, wannan ba laifi a shari'a, ki yi tsarin iyali ba laifi. Ki rinka ɗan ɗaga kafa don ki samu ƙarfin jikinki da lafiya. A ɗaga bayan shekara 2 a haihu, shekara 3 a haihu, wannan ba laifi. Amma a wanda nake magana, wanda zai toshe ki ma gaba ɗaya, shi ba za ma ki haihu ba. To wai me yasa maza suke yin haihuwan nan? Alfiraru min almas'uliyya, gudun kada su su ɗauki nauyi. To ɗan adam ya taɓa rayuwa ya zo duniya ba zai ɗauki nauyi ba? Amma baka ɗauki nauyin ɗanka ba, ka ɗauki nauyin ɗan wani ai. Wanda bai share masallaci ba ya share na kasuwa. Kuma wanda zaki gani malama, duk masu kashe 'ya'yan nan, duk masu hana haihuwan nan, kin ga su sun hana matan su haihu. Kuma wallahi a rayuwa ko ki zuba ido, sai Allah ya jarrabe shi yayi ta hidima wa wasu 'ya'yan wanda ba nasa ba, ko dai a ofis, ko a kasuwa, ko a anguwa, ko a gona, ko a wajen aiki, ko a wajen business ɗinsa, ya ta kashe musu kuɗin da baya kashe wa 'ya'yansa da ya haifa. Kuma ko ka ƙi ka so, ka ƙi ka haihu kai, to wani ya zo ya ɗamfara a jikinka ai yayi arziki, tunda kai baka son ka haihu. Wata ta zo ta dalilin ka ta samu arziki. Shi yasa ina mamakin ya mace da za ta waye gari wai ta ce wai ba ta son haihuwa a gidan mijinta. In ban da ke ma mashiririciya ce ba, mara tsari, mai shirbici, sha sha sha, su su su, kina da wata riba a rayuwarki sama da 'ya'yan da zaki tara a gida? Namijin wannan zamani yana da garanti ne? Wallahi bai da garanti. Kuma ina gaya miki, wallahi gatanki a gidan mijinki wannan 'ya'yan su ne sojojinki, su ne masu sundunar yaƙinki. In kin gaji su za su taimaka miki, in kina buƙata su za su tallafa miki. Wataƙila wannan yaron da ba kya so ki haifa shi zai gina miki gidan zama, ba uban ba. Wannan 'ya'yan da kike kora kina kyamar su, wataƙila su ne masu kai ki hajji da umra lokacin uban su shekararsa 40 a cikin kabari. Wannan 'ya'yan wataƙila su za su tamfatsa miki gida a anguwa, a ce gidan hajiyawa ne, duk danginki da 'yan uwanki su rinka zuwa suna cin arziki saboda ɗanki. Kin kashe, kin ce ba kya so. Kar ki haihu, kya zo ki goya ɗan wani yi. Kin ki haihuwa amma kya ɗauko 'yar aiki daga ƙauye, ai 'yar wani ne. Allah mai maganin mutane. Ita ta ƙi ta haihu amma kuma ta ce a nemo mata 'yar aiki, ta ci abin da take ci, ta kwana a inda take kwana, ta sha abin da take sha, kuma ta yi mata sutura, har ma ta yi mata aure. To daman ɗanka ma idan ka haife shi, me za ka yi masa? Shi ne wannan. To amma ba ganewa ake ba. Da haka ke dai akwai abin tausayi a kanki in kika wayi gari a ce wai kina kyamar haihuwa. Ke da ba cefane kike ba, to ko ke kike fita ki je ki cefane, akwai wani aibu? Wallahi yaya alheri ne. Manzo Allah ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa. Annabi Muhammadu ne ya faɗa, ku yi aure ku hayayyafa. Yana daga cikin maqasidun nisa a nikahi, manufofin yin aure shine mace ta hayayyafa, ta tara 'ya'ya, Allah ya ba da abin da za a ci da su. Daman Allah ya faɗa, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ko kuma min imlaq, duk ayoyin sun zo. Ko dan jin tsoron talauci, tsabar jin tsoron kan mutum ya talauce kai ya kashe 'ya'yansa, ko kuma ana cikin talaucin aka yi samu cikin, kada a kashe. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Wani fa zuwa ya sa matarsa a gaba, wallahi sai kin sha ƙwaya kin zubar da shi, na rantse da Allah ba za ki goya mana cikin nan a gidan nan ba, ni ba uban da ya isa ya ce kaza. Aka yi ta rikici, aka yi ta rikici, aka je sama aka je ƙasa.
Ni ko ne ta ziga ta, nace wallahi kake zubar. In yayi rikici in ba ta aya, an ce je ki karanta masa kaza. Nace ga lamba ta, haɗa da shi in masa saitin hamma da kafireto. Ya ƙi yadda, ya ce wallahi sai ta zubar. Na ce kar ki zubar, ki gaya wa mai gidanki idan aka haifi ɗan in baya so ya kawo min shi, ni ina son sa wallahi. Na ce mata kuma na yi miki alƙawari wallahi zan biya masa in ina raye kuɗin firamarensa, ba dai kuɗin firamare da kuɗin makaranta ba, ba kuɗin islamiyya ba, wallahi zan ɗauki nauyinsa, ba ɗinkin sallah ba ne, wallahi zan ce maka. Ban san ki ba, a waya ki gaya mun, ban san ubansa ba, amma ki gaya wa mijin ki ce dan Allah ya bar ki ki haife wannan cikin. Ni kuma na yi alƙawari, yanzu ina nan ina jiran haihuwar in ga mara kunya zai ɗauko mun ɗan ya kawo mun ko bai zai kawo ba. In ya kawo mun na san yadda zan yi da shi wallahi. In zazzage shi in karɓi ɗan. In na karɓe kuma sai na yi addu'a Allah ya jarrabe shi da almajirai guda bakwai a gidansa. Ya ta musu hidima. Su ci na rana, su ci na dare. Mai wanke masa mota daban, mai share ƙofar gida daban, mai yashe kwata daban, mai tattara pampers daban. Kaga kai baka ciyar da ɗanka ba, ka ciyar da wasu ga tiyayi. To wannan gaba ce ta farko da na san zan yi sharing wannan ideas da ku akan wannan larura. Wance ta ɗau ciki, mijinta ya ce bai yadda ba. To daman kai yaddar ka ake nema wajen ɗaukan ciki? In banda namiji da rawar kai ba da rashin sani ya kamata. Waye ce maka yaddar ka ake nema? Waye ce maka sai da izinin ka? Kuma idan baka son haihuwa, me ya abu yin zafi? Me ne yin auren? Tunda baka son haihuwa, me za ka yi aure? Baka son haihuwa, me yasa za ka rufe ɗaki da mace? Akan me? Ya za ka ɗauko 'yar mutane ka hana ta wani abin da Allah ya bata na arziki? ‘Ya'ya, kuma babban matsalar ku shi ku mata da ba ganewa ba, kun san cewa kun fi daɗewa a duniya? Ki lura da kyau, kafin ki ji an ce matarsa ta aure ta mutu, sai kin ji an ce mijinta ya mutu. Ki buga misali ki ga zawara wanda masu takaba wanda mijinsu ya mutu, wallahi sun fi yawa nesa ba kusa ba sama da mazajen da matan suka mutu. Wance wance an ganta da tarin uban yaya, me ya faru? Wallahi mutuwa mutuwa yayi. Me ya kace shi? Accident yayi. Wance wance wallahi ciwon suga ne ya kace shi. Wance ba wallahi ciwon kafa ya ta fama ya mutu. Yawanci mazajen mutuwa suke yi su tafi su bar ku. To idan baki da yaya, waye zai kula da ke bayan kulawar Ubangiji? Yarki guda ɗaya Allah ya taimake ki kika aurar da ita a gidan maiko, ko ba haka ba ne hajiya? Allah ya taimake ki wani mai maiko ya zo kwashe ta, kin huta. Kujerarki ta umra duk shekara baki da matsala. Ba koya muku kwaɗayi nake yi ba, amma dai arziki ne Allah ya baka. Abincinki ina laifi, ɗaukan nauyin larurarki, ciwon ƙafarki, uzurorinki. Wannan 'ya'ya mazan da ke gani yana girma fa, da ya ga 'yar budurwarsa yana so ya je ya auro ya sa ta a gida, ta kanta fa yake yi da kai da shi da 'yar budurwarsa yake matarsa da kuma 'ya'yansa in ya fara haihuwa. Allah, kina fara magana, ya hajiya wallahi tallahi baki san halin da ake ciki a rayuwa ba, ni yanzu da kuɗin makaranta yara zan ji ko da kuɗin kaza. Amma kin taɓa ganin yarki ya mace kin kai mata kukan larurar ki ta zo tana miki tsawa tana kunci? Wallahi ba ɗabi'a ta ba ne. Za ta kasa bacci saboda uwarta ba ta da kuɗin sayan maganin ciwon suga. Shi sa kuskure ne wai mutum wai an haifa masa ya mace yana kyamar ya mace. Ai ya mace abun tausayi ne, duka duka shekara nawa ne ma za ka riƙe ta? Ko kun san cewa an fi wahala akan yaya maza? Kun lura da wannan? Yanzu yarka ya mace za ka ninke mai ta a gida, hidimar da za ka mata iyakaci ka mata hidima shekara 18, shekara 20, 20 da wani abu. In ta shiga jami'a watakila ta kai 20 da wani abu zuwa kusan 30, kai yanzu budurwa ma ba lallai ta kai shekara 30 ba. Amma wallahi yaro namiji tun da aka haife shi, tun da aka haife shi za a yi ta masa hidima malam har ya shiga jami'a, har ya gama jami'a, ka biya masa master digiri ya gama, ka biya masa PhD ya gama, ka neman masa aiki ya gama. In aka kore shi a wajen aikin zai sake dawo maka ya langwabe ma ya ce baba an kore ni. In ya karbo albashin kuma wata zai kaiwa. Ita kuma fa shekara 16 ka aurar da ita, 17 shikenan fa nauyinta ya tafi, ka kai ta gidan wani. To me na kinta? Akwai abin tausayi ma irin 'ya'ya mata? To ina ba ku haƙuri, na san larurori da yawa, ni shaida ne.
Ana yawan kira na, miji ya ce sai na zubar da ciki, miji ya ce sai na zubar da ciki. Kuma shawarar da nake ba ku mata, akwai yan kirinki da rawar kai a cikin ku. Me ya kai ki daga ɗaukan ciki wata ɗaya, wata biyu, bini bini, ni fa ciki ne da ni? To me sai kin faɗa? Shirme. Kina wani gantsara na iska na shirme. Mazan wannan zamanin, ai rabu da shi, ki rabu da shi, ki zuba mai ido kawai. Ya na ga baki al'ada, ki ce haka abin ya zo. Allah shine maganin su. Ya na ga cikin naki ya dan fara girma, ki ce alhamdulillah, kotanka ne, ka kotar da ni, na ci na koshi, koshi ne. In za ki je awo asibiti, nemi izini, za ki je unguwa ne, ki biya ki awon ki, ki dawo. A cikin kuɗin cefanen ki kyawawa abin da za ki sha magani, tunda baya son haihuwar. Ran da cikin yi girma yi bayyana, sai ki ce mai gida, Allah ya kawo arziki, ni ma haka na gan shi. Ƙarya kika yi? Tambaya nake, ƙarya kika yi? Wai wata ta zo tana fatawa, wallahi tallahi ya daina kula ni, ya ƙaurace mini, ni wallahi abun nan ya dame ni malam, ko dai in je in sha magani in zubar da shi. Nace ba a baki na ba. Nace in ban da rawar kai ba, me ya kai ki ciki daga wata ɗaya, wata biyu, har ki je ki gaya miji? Ki rabu da shi. Tunda zamani ya canja, rawan ma ba ya canja ba. Haka ake yi, ki ta harkar ki kawai. To bari ki ji wani zaluncin da maza suke, hajiya. Ke kan ai yanzu kin zama guzuma, kin tara masa yaya, kin fara tsufa, kin fara gajiya, sai ya takure ki, ya ce baya son haihuwa. Ashe ke ce ba a so ki haihu. Kina nan kin saki jiki, ya zuga ki, kin je an miki allura ko an cire mahaifar. Akwai wanda ta je ta yi rashin hankali, mahaifar gaba ɗaya aka kakkaɓe ta. Likita ya je kawo mata takarda, da hankalinta ta sa hannu a kakkaɓe mahaifar. To in kika je aka kakkaɓe mahaifar, sai ya faɗi ya mutu, ba za ki ƙara aure ba? Sai ya sake ki. Mazan wannan zamani ba garanti. An saki mace mai shekara 50 ma da mijinta, ya ce ya gaji da auren, ya sallame ta. Ta ce wallahi ban saku ba. Ki kula fa, ki mai da hankali, ki nutsu, ki san me kike yi. Daka wanda Allah ya jarrabe ta da wannan masifa, shawara ta ta yi haƙuri, kar ki kashe auren, ki yi dabaru, ki hikimomi. An ce kar ki haihu yanzu, ke kin ɗauka shi ke ne haihuwa ce baya so. Kina nan sai ki ji ya samu wata gangariyar budurwa, zai yi ƙarin aure, sai kina ana baban umma fa aure zai ƙara. Kina fara magana ya turo miki wata yassa fitinanniya ta gama zagin ki. Eh, ai ba a isa ba a gidan nan a zo a hana dan uwan mu aure, wallahi ba a isa ba. Yanda kika zo gidan nan kika samu arziki, wata ma haka za ta zo ta samu arziki. Ko Allah ya jarabe ki da uwarsa mai fitina, eh, in kina son zaman lafiya ki ƙyale ɗana ya arziki, ki kare ɗana ya ƙara aure. Daman kin tsafe shi, daman kin cinye shi, kin shanye shi, daman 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 daman. Kina nan an dakatar da ke da haihuwa, yana aure wata budurwa, sai ga shekarar farko ta zumburo masa guda ɗaya, shekara ta biyu yan biyu ma ta haifa, shekara ta uku nema take ta yaya uku ma Allah ya takaita daidai ya taho haka. Dauke fa naki yayan ne ba a so. Ina faɗin wannan ne don in gaya maza, wallahi zalunci kuke yi. Duk namijin da ya hana wata mata haihuwa ba tare da ciwo ko larura ko matsalar da zai salwantar da rayuwarta ba, ya zo ya bar wata ta shimfiɗe kafa ita tana haihuwa, ya cuce ta. Dan ba inda shari'a ta ce ka fifita 'ya'yan wance akan 'ya'yan wance. In ba ka son haihuwa, ka ka ƙara aure. Ba ka son haihuwa, ka je ka fiɗiye kanka. To yawanci abin da ke faruwa kenan. Amma akwai masu larura. Yanzu matar da take da larura, wala Allah tana da ciwo a jikinta, tana da ciwon suga, likita ya ce yawan haihuwarta zai iya ja mata illa saboda yawan tiyata, ko za a zo lokacin da ba lallai ma karfinta ta iya haihuwa ba. To wannan kin ga idan mijinta ya sa ta ta yi tsarin iyali, babu laifi. A'a, tiyata ake mal CS ake kullum, kuma sun ce adadin CS ɗin gashi kaza ne. To hakke har kin kula maleji ma na adadin CS ɗin, kuma Allah ya jarabe ki, ke ba mace ce mai haihuwa da kanki ba, To kuma yawan haihuwan zai iya salwantar da rayuwarki, shikenan sai ki hakura da haihuwar. Matar da take da larurar 'ya'ya masu sakila, ana ta fama ana ta hidima, mai gidanki ya ce hajiya tun da gashi 'ya'yan nan yadda muke, wannan bai warke ba, wannan bai warke ba, wannan bai kaza ba, muna ta faman wahala, ko za a dakatar da haihuwar nan mu ci gaba da zama da kula da waɗannan. Wannan ba laifi, saboda ai akwai larura, ai akwai matsala. Kenan ƙofar a shari'a ba rufe ta aka yi ba. Kai da na ga kana ta fushi ka ɓata rai, kana ga kaman ba a san da larura ka ba, akwai mazan da suna da uzurin su hana matarsa haihuwa. Yanzu kamar matar da take da wannan larurar, ita AS ne, shi ma AS ne, to sai ya dakatar da haihuwarta. Kin ga akwai uzuri saboda ya'ya suke haifa masu sakila. To kuma sai je ƙara aure wanda ba kariya ba, kin ga ai ita kuma za a barta ta ci gaba da haihuwa ko, saboda ba ta da ɗauke da wannan larurar. To kuma sai ku zama masu tunani, ku zama masu hankali. Akwai wanda in ta zo haihuwa sai an sallama an haƙura da ita, su ma take ta gigita, da ƙyar take farfadowa, jaririn ma sai an fara bashi madara kafin ta dawo hayyacinta. To irin matar da take wannan, dole wani lokacin a dakatar da haihuwarta. Wannan lokacin baƙin 'ya'yan ake yi ba, amma me ake ƙi? Rayuwarta ake gudun kada ya salwanta. Kenan idan kun wayi gari akan irin wannan yanayi, ba laifi a dakatar da haihuwa, saboda akwai uzuri karɓaɓɓe kamar yadda malamai suka yi bayani. Uzurorin suna nan, suna nan da tarin yawa. Da ka ki haƙuri akan wannan larura na zamani. To me ya magance wannan matsalar? Tunda na faɗi matsala, ya za mu yi magance? Ina ba ku shawara, tunda an wayi gari yau maza ba sa son haihuwa, to ki kama sana'a. Ɗaukan nauyi ne ba sa so. Wannan ɗan ɗinkin sallan, wannan ɗan kuɗin makaranta, wannan ɗan zirga-zirgar asibiti shine baya so. To tunda Allah baki dama kina da mijin, ki nemi sana'a. In Allah ya rufa miki asiri, za ki iya samun jarin da za ki ɗauki nauyin mijin, ki ɗauki nauyin 'ya'yan mijin gaba ɗaya, ki ɗauki nauyin maƙota da dangi ma, da uwarki da ubanki da ƙannenki da yayyanki. Nawa ne mace 'yar kasuwa take iya yin waɗannan hidindimu gaba ɗaya? To amma matsalar ku, kuna son Allah, bayan Allah mata, kuna son zaman aure, dukkan ku ga kunan duk matan aure, duk wacce ta ɗaga budurwa tashin hankalinta ta samu mijin aure. Allah muku albarka, kun yi ƙoƙari tunda ba ku goyi bayan rayuwa ta tsiya, rayuwa ta zinace zinace ba. To amma ba ku iya zaman auren ba. Iyaye na mata, idan rawa ta canja, idan kiɗa ya canja, dole fa rawa ya canja. Idan yana kuntukuru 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 kuntukuru, kin ga rawan zai zama kakakar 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 kakakar, ko ba ka ba ne ba? In ya fara kuntukuru kuntukuru kuntukuru, ti kuma sai a fara mai haka haka haka, ko ba haka ba ne? Ashe kullun rawa yana tafiya ne da irin nau'in kiɗa. To haka rayuwar take. Irin mijin da kika aura ba fa irin mijin Indo ba ne. Ɗabi'ar mijinki ba irin mijin Maryam ba ne. Haka halin mijinki ba irin halin mijin wance ba ne. Kowace mace ta karanta yaya mai gidanta yake, yaya samunsa yake, yaya rashinsa yake, yaya addininsa yake, yaya ɗabi'arsa yake, yaya halinsa yake, kaza da sauransu. Babban misali akan wannan shine waɗannan mata da suka zo hadisin Ummu Zarra. Kowace mace ta faɗi irin halin mijinta, zauji kaza, zauji a yaya a ga yaya, zauji wane ne mijina. A'a, ashe wannan yana nuna mana matan sahabbai suna karanta mazajensu, su karanta ɗabi'arsu, su san halinsu don su iya zama da su. To amma ke yanzu matsalar ki, har yanzu baki ma fahimci waye mijinki ba, to dole ki sha wahala da shi. Duk wanda ya sayi mota bai san kanta ba, ta yi ta azabtar da shi. Duk wanda yake buga babur yana hawa bai san kan babur ɗin ba, ya yi ta wahala. Haka wallahi duk wacce ta auri namijin da bata iya gano kansa ba, zai azabtar da ita, ta azabtar da shi. Zulumatun ba'daha fawqa ba'd, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To kin fahimci mijinki baya son bani bani, Allah ya jarrabe ki kuma kin aure shi. Ine muku wannan karatu, wallahi har inda zan iya sa muku shi a cikin zuciyata, cikin zuciyar ku, wallahi da na ɗauka na sa muku shi, saboda na san larurorin mata da yawa da irin abin aure yake mutuwa a cikin irin wannan matsalar rayuwa ta ɗan abin masarufi. Kina da lafiya, kina da hankali, kina tunani, Nemi wani sana'a da zaki iya rufawa kanki asiri, saboda mazan yanzu fa mun yi bincike da yawa cikin mazan yanzu ba sa iya ɗaukar nauyin gidajensu. Allah rabi da rabi ake yi. Ba sa son wannan karatun, ba sa son wannan maganar, amma in kin duba reality, hakikatan abin da ke faruwa haka ne. Wata rabi da rabi gidan iyayenta ake taimaka mata, wata abokananta ƙawaye suke ɗan taimaka mata, wata za ki ga 'yan atamfofinta sai ta irga miki atamfa 10, wallahi ba mijinta ya sai mata ba. Takalmin da take sawa wallahi ba mijinta ya sai mata ba. Kin ga a wayo ɗaukan nauyin ya koma waje. Ki duba 'ya'yan mai gida, ki ga kaya da za su sa kala biyar gaba ɗaya bai ma san a ina aka samu kayan ba. Hajiya da ke nake, kin san yanzu an wayi gari yanzu da yawa daga cikin maza daidai da ɗinkin sallah da ake wa yara a shekara sau ɗaya akwai wanda ba sa yi. Kun lura da wannan? Kin san yanzu azumi wata 3, wata 4, wata 5, uwa fa take fara tanadin me za ta yi wa 'ya'yanta ɗinkin sallah. Kun san da wannan? Saboda bai zai yi ba. Wani yaro ce, to hajiya ya kamata ki san halin nan da ake ciki, mu yanzu wannan rayuwar rayuwa ce ta alallaba, maganar ɗinkin sallah sai dai ki zaɓi ɗaya, ko dai ke ko 'ya'yanki, wallahi tallahi ba zan haɗa guda biyu ba. Sai ta ce ka yi wa 'ya'yanka, ni ma zan gaya ubana ya mun, ina da uba ai. Da yawa yau daga cikin mata yayyansu suke musu ɗinkin sallah. Yau a cikin mata akwai wanda in larurar asibiti ta kama ta sai dai yayanta ya turo mata kuɗin asibiti, mijin fa ba zai bayar ba, ko ya ce bai da shi, ko kuma shakiyanci ya iya bayar. Kin san inda suke kashe kuɗaɗensu? Data da chatting da matan banza. In dai budurwar banza ne tana turowa mayin habibi, tana faɗa haka habibi mayin, zai gigita sai birim, sai dai ki ga account number UBA, zai gigita, zai nemo duk abin da zai nemo zai tura. Ki duba alert ɗin da yake tura mata, ke ya taɓa tura miki 5,000? Ya taɓa tura miki 10,000? Amma can ya tura 50, can ya tura 100, can ya tura kaza. Yanzu wannan sadaka yake fi sabilillah ko dai me? To yanzu macen da ta fahimci gidan aurenta ga yadda yake. Kun lura da a bayana maza ne a ciki ko? Duk sun watse wallahi. Wallahi sun watse. Har Malam Naziru ya gudu wallahi. Na rasa ina ma suka tafi wallahi. Yanzu haka da abin da nake faɗa abin da suke so ne wallahi, suna nan suna zuga ni suna Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sun gudu. Za mu haɗu da ku da daddaren Allah ya sa da magariba zuwa isha'i. Ni na duba gefen na gaba kowa, nan na gaba kowa. Duk sun tafi. To ya za a gida ya gyaru? Jiya wata mata ta kira ni, ta ce ai kaza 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 kaza, tana yi wa bayanin ai Allah ne ya faɗa, ta gafara da Allah. Wannan malaman naku masu zuga mata, sai zo shi ta zagin mutane suna zuga ku, to ba za a yi ba. Kin ga wannan ba hujja ba dalili, shakiyanci ne kawai. To shawara ta gare ki yake yar uwa, tunda an waye gari yanzu ba lalle ya iya biyan kuɗin makarantar yara ba, kuɗin islamiyyar yara, kuɗin kitso fa na yarki budurwa fa ba zai iya biya ba, sai ce ki biya zan bayar. Da yawa yanzu ɗaukar nauyi ya gagara. Hijabi yarinya budurwa ya mace tana buƙatar hijabi kala uku kala huɗu ta rinka fita cikin ƙawaye zuwa islamiyya, wallahi ubanta bai zai iya siya mata ba, amma akwatinsa a cike yake da kaya. To yanzu kiya turke yarinya budurwa a gabanki ta rinka fita da me? Ta rinka fita da yagaggen hijabi a wannan zamani? Dole ki fita ki nemi kuɗin da zaki sayo yarki ta rufe asiri. Silifas ɗin kirki, wata fa yarinya budurwa na ga silifas, ki ina irin a take silifas ɗin ya fashe har ya ƙofar nan. Ta ce wannan abin nan bala'i da me ya kama, budurwar yarinya tana tafiya da silifas a yayyage. Yanzu har yanzu ba ku farka ba ku iyayena mata? Ya za a yi? Kowa ta nemi sana'a wallahi.
A'a, ko sai za ki rinka toyawa, Allah sa masa albarka. Ce mai gida kai haƙuri, bayan asubahi zan ɗan yi sana'a. A'a, warace za ki rinka yi, ana zuwa ana sai, Allah sa albarka. Manja za ki rinka saya kina sayarwa. A'a, man gyaɗa ne, a'a, magi ne, a'a, ɗan kwalin mata ne, a'a, takalman yara ne, a'a, hijabai ne, a'a, oda za ki rinka yi, a'a, mene, duk abin da yake da, a'a, wake za ki kura kulla a makota, yadda daddawa ne za ki rinka kulla ana saya, a'a, barkono za ki rinka saro kwano ɗaya, kwano biyu, kina ɗan bin ₦2, ₦3, ₦5. A'a, kiwo za ki rinka yi a ƙauyen ku, a'a, kaji zaki, gidan kaji zaki, a'a, samu zaki, gidanki yana da faɗi, ya sayo miki robobi ki fara kiwon kifi. Duka ku yi wallahi. Wallahi duk sana'ar da ake dawa haram bace, wallahi ku yi. A'a, ɗinki ne, yanzu ɗinki kin ga ana samu ɗinki ɗaya fa sai a ce 10,000, 15,000. Mace tana zaune a cikin ɗakin aurenta kyar ta karkada kafafuwanta ta tashi 30,000. Wataƙila albashin mijin ma 23,500 ne da 500. Ta yi ɗinki ne ta samu 30,000. Wannan yanzu ta yi faɗa da mijin? Ai sai dai ki daina, hajiya, zarenki ya ƙare ne ko za ki kawo siyo miki? Duk matar da ta zama mai samu ne, mai wadata, wallahi sai ga mijin ya zama kamar yaronta. Akwai wanda ta ce ni shi nake turawa ya mun sayayya ta a kasuwa. Haka kuma zai ga ya gama zagayensa ya kawo ya ajiye mata, ya ce in an samu dai a ɗan tuna da mu. Wani mutum ya burge ni, kun san me yayi? Da ya duba, shi attajiri ne, mai kuɗi ne. Ya ce na auro matata tana da basirar ɗinki. Ya ce na gaya zan ninki mai ta a gida kurin ce ta faman tarbiyyar yara, ni tana kulawa da ni, ita kuma ban inganta mata rayuwarta ba. Ya ce tun da ina da hali, sai ya samu wani ɗaki. Ya ce hajiya, bari in sai miki kekuna don in huta da bani baninki, ki nemi ƙwararrun masu ɗinki, kamfani ne za ki buɗe. Ya ce wallahi malam, idan ta yi ɗinki ta ɗora a status, sai mutum 20 su aiko su ce suna son irin wannan ɗinkin. Ya ce sai na lura wannan matan mai ƙashin arziki ce. Ya ce har dilolin atamfa nake sowa kala-kala. Sai ta buɗe shago a cikin gidanta. Ki ji wannan tunanin, musamman in mijinki akwai wadata, ba fada, ba wani mutuwar aure, wallahi ba wani maganar ninki mai kikarki haihu, komi za a yi inda da sana'a. Atamfa kala kaza, atamfa kala kaza. Abun mamaki, in kika yi ƙarfi a kasuwancin, ba sai kin sa kuɗi ba ma, daga shago za a rinka turowa, in kin sayar ki aika musu kuɗin su. Haka ake kasuwancin. Ta samu telolinta ta zuba mutum biyar, shida, bakwai, suna aiki awa 4 a yini ko awa 6 a yini, iya daɗewanka iya sallamarka. Ta ba da design, ita za ta zo ta yayyanka, ta tsara, tana bike gyara nan ga yadda zaki. Yanzu ga yara 'yan mata sun gama sakandare ba mijin aure, ga zawarawa an sake su ba mijin aure. Ku koyi ɗinki, ku je ku yi ta koyon sana'a. Ta tara irin waɗannan. Idan an yi, akwai mai guga ya yi guga, a sa abubuwa na ado da kwalliya, a sa a leda, a yi packaging. Wallahi matan nan kayanta har ƙasar waje ake aika. Ya ce sai na lura matan nan yanzu fa kuɗi take haɗa wasu 100,000 kaza, miliyoyi, da shi take biyan ma'aikatanta. Kullum da safe an musu ƙofa za su shigo, su shigo aikinsu. Ita kawai aikinta ta yayyanka musu, ta sa ido, kai guda nawa ka ɗinka, a rubuta, kawo akawun ɗinka a tura maka. Don Allah me wannan? Idan rana ta yi, a cikin jarinta sai ta rinka dafa musu abinci tana kawo yar aikin, tana musu abinci, ba abincin mai gidan ba. Haka suka yi zaman lafiya. Ke me yasa ba za ki yi ba? Kaddara mijinki bai da halin da zai wannan, to ki nemi izini ki sai keke guda biyu, ki nemo ta yarinya bazawara ko budurwa ta zo ta riƙa koya mata, kina koya mata, kuna yin ɗinkin tare. In an kawo miki aikin 100,000, maza maza kwana 3 kun gama shi. Da Allah ba samu rufin asiri ba? Idan bai biya kuɗin makarantar yara ba, sai ki ɗauka ki biya. Ba wai dan ke ne ya cancanta ki biya ba, a'a, dan ki riƙe auren. In bai kawo cefane ba, ba komai, tunda ya bani dama ina sana'a, shikenan. Kin ji wannan guda ɗaya? Ki kula da sana'a, rabo ne, arziki ne. Wata kuma kin san me ta ƙware? Wallahi zuwa ta irin kayan miya nan haɗe-haɗe, spices spices take ta ya ta haɗa, da wanda take haɗa da basiranta, da ganye kaza da ganye kaza, sai ta niƙe shi, ta sa mai gishiri ko ta sa magi, ta gyara, sai ta naɗe shi, sai ta sa WhatsApp. Duk macen da ta saya ta ɗiga shi a miyarta, idan mijinta ya ji, Sai ya ce dan Allah a ƙaro mai miya. Ta samu sana'a. Babu shi a Ingila, babu shi a Amerika ba, ita basirar ta ne kawai hada mata. Wata da ta ga abu mai zai, kin san me? Daddawa, yawanci maza ba sa son daddawa, sai ta yi dabara. Sai ta rinka sayan daddawarta daga ƙauye, sai a niƙe daddawan nan, a daka ta, a gyara ta, a tankaɗe ta, sai a rinka samun leda ana sa ta, ana liƙa stika a jiki, daddawa mai kaza kaza na wance. Sai gashi shagunan unguwa suna zuwa siya. Yanzu yawanci mata ana auren su ko turmi ba a haɗa su da shi. Mata ba sa daka yanzu. Turmin daka, turmin dakan tattasai da tumatir ba su da shi. Wata injin markaɗe ta buɗe, ta ɗauko almajiri a unguwa, ta ce kai ƙarfe nawa ke tashi karatu? Ya ce ƙarfe 9. Ta ce to ka zo za mu rinka aiki da kai. Duk markaɗen unguwan nan na abincin rana ita ake kawo layi, wancan 500, wancan 700, wancan 1000. Ta zuba manta na 5,000 galan ɗaya, ta ci ribar wajen 7,000. Mai gida ya tafi can, injin markaɗen ta kyar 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 tana haɗa kuɗinta. An gama ta feshe ta gyara, mai gidanta in ya zo ta yi wanka ta fuskance shi kamar ba ita ta yi wannan markaɗen ba. Ba ta da matsala. Ga sana'o'i masu tarin yawa. Wata kuma a islamiyyar su kawai duk wanda yake buƙatar ɗan kwali ko skirt ko wani material na mata, ita kuma tana da alaƙa, mai gidanta yana zuwa kasuwa, sai ta ce siyo min irin kaza, siyo min irin kaza, tara shi a ɗakinta. Ke bari in gaya miki, dan Allah ku ɗauki wannan karatun nawa mata, wallahi gata nake muku bayan gatan da Allah ya muku. Ko kun san yanzu mata suna iya buɗe shago a cikin gidansu? Ba wai fa shagon ƙofar gida ba. Idan Allah ya miki ya hore miki, kina sai da cokala, kina sai da kayan kicin, kina sai da kaza, kina sai da plate plate, zaki iya neman izinin mijinki ya baki ɗaki ɗaya, ki sa miki kanta, ki yo odar cokala, plate plate, kayan tankaɗe, kayan dafe-dafe, tukwane, kwanukan mai gida, kwanukan yara, robobi, kofuna, wane ne wane ne. Wallahi akwai matar da na sani shago ta buɗe yadda ka san a tsakiyar kasuwa, amma a cikin gidanta yake. Kin san wa yake zuwa siya? A hoto kawai take ɗauka a waya ta tura. Tana zaune sai dai ta ga ana cewa ai oda a kayo kaya. Makota kuma zuwa suke, in mai gidanta ya tafi aiki, ya tafi lecturing ko ya tafi kasuwa, sai mata su rinka zuwa a buɗe shago ta yi zamanta, ga tana zaman aurenta, ga tarbiyyar 'ya'yanta, ga sai da kayanta. Ke me yasa ba za ki yi ba? Wallahi sai in buɗe shagon daddawa da wake da tattasai da tumatir da mene duk a cikin gidana. Me laifi a ciki? Yanzu tattasai da tumatir ɗin nan, ku yi haƙuri, ina so ku yi sana'a ne. Idan ya zo lokacin arhasa, mata akwai masu dabara, sai su ta sayan sa a arha, suna markaɗawa, suna soya shi, suna sawa a kwalba, suna sa abin nan, me sunan wannan toilet paper ɗin nan da ake rufe abinci? Me sunan wannan paper take hana abu yayi zafi yayi sanyi? A me? Foil paper ko? Yawwa, sai a sa a kwalba. Duk tattasai da tumatir in kika nika shi, kika soye shi, ruwan ya tafi, ya soyu, ya kama jikinsa, in kika ɗauke shi da ɗumin su kika sa shi a cikin kwalban nan, kika sa wannan foil paper, kika ɗaure, shekara guda yake bai lalace ba. To akwai matan da idan ana arhar tattasai da tumatir sai su sai kwalba 100, kwalba 200, kwalba 500, duk su markaɗe shi sai su ajiye. Lokacin da tattasai da tumatir ya yanke, kawai sai ta rinka oda tana sayarwa. Wancan ta saya 200, wancan ta saya 2,000, wancan ta saya 3,000. Dan Allah wannan zai taɓa zamantakewar ki na aure? Ku daina ɗaukan ƙasƙanci. Ki je mijinki yana daka miki tsawa akan 200. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana da 200 za mu siyo agwaluma. Tafi ki bani guri, aikin banza, baki da aiki sai roƙe roƙe. Mai gida wallahi a shanan mu ta ƙare, yau kwana nawa a makota nake nema, wallahi ba zan saya ba. Ya zaki? Abun kunya kina aika wai makota wai a baki ashana. Gawayi na 200, 300 da zaki ɗora wa yaranki breakfast su tafi makarantar islamiyya ko makarantar boko, baki da shi, baki da hanyar 200. Kin yi baƙuwa, abun kunya. Ruwan shan da zaki saya, ruwan roba na 200, 300, baki da shi. Wata in kin kawo mata ruwan rijiya ba ta sha. Mace ta zo miki da yara rabe rabe, ta zo miki bakunta, kun san kuma ba kirki ba ne da ku. Wata in ta zo bakunta sai ta zo miki da yaya biyar, rabe rabe rabe, uwar gida, uwar garke kenan. Allah ya jarabe ki, dan cokalin din da kika ajiye kina rabawa yara duk sun cinye shi gaba ɗaya. Akwai buƙatar Ki dan sai musu biskit ki ba su, tunda dangi ne. Ku kam ai Allah ya taimake ku, ku mata masu zumunci ne. Ku ne yanzu kuka saura fa da taimako. Wallahi ku ne kuka saura masu tausayi mata, wallahi. Namiji yanzu waye waye da wani dan abokinsa ya zo zai ba shi wani biskit, ka ta ta tashi ka tafi da Allah, koransa zai bi zai bayar, amma ku ba za ku iya ba. Idan kanwar uwarki ta zo miki ziyara, dole sai kin nemi a'a kuka ne, a'a dan taliya ne ki bata, a'a dan 1000 ne ki bata. Wata mata wallahi in ta yi baƙuwa gigiciya take, ta shiga ta fita, ta shiga ta fita. Ashe kun ga ya zama larura ku yi sana'a. To bari in gaya miki guda, dole akwai kashe kuɗi. Ko a gidan annabi ana kashe kuɗi. Yanzu na Aisha, kin san me take yi? Asusu take yi. Wani malami ya zo yana rubutu ya ce akwai yan dabarun da su ma suke na samun dan abin da za su kashe su matan annabi. Karewar imani kenan. Nana Aisha asusu take yi, in ta tara kuɗi sai ta tara marayu mutum 20, 30, 40, 50 a ƙofar gidan annabi, tana raba musu sadaka. Zainab bintu Jahash ita kuma kullum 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 ita duk abin da ta samu bayarwa take. Nana Khadija yar kasuwa ce. Waye ya isa ya ce Nana Khadija ba ta yi kasuwanci ba? Karewa ma da mijin nata suka yi kasuwanci, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya hana ya aure ta. Ya wani zai zo, ni ba za a yi sana'a ba a gidana, ni wallahi tallahi zaman aure naki. Zaman aure zan yi tabbas, amma ba laifi ba ne na yi zaman aure kuma in nemi abin rufin asiri. Yanzu wata ya aure ta da digiri, ya aure ta da masta, ya aure ta da NCE, ya aure ta da kaza. Ƙawayenta suna zuwa suna ɗan sana'a suna samu, suna aiki suna samu. Ke babu aikin, kin yi zaman aure, to sai miki sana'a. Akwai sana'ar da ba za ta ci karo da zaman aure ba, ku daidaita da shi. Wani mijin sana'ar kitso ne baya so saboda kai ta tara masa gashin mata a gida, to sai ki haƙura. Amma me laifin ki sayo atamfa makota suna siya? Me laifin ki sai takalman yara makota suna siya? Me laifin? To matsalar ku wayon ma ba ku da shi da za ku iya zaman auren, kuna zaman talauci, kuna cikin matsi. Mahaifiyarki ta zo ki rasa me zaki bata, za ta tafi saboda baki da shi, kuma mijinki gola ne. Iyayena mata, kun san me yake faruwa? Kun san yanzu yawanci maza tsakaninki da shi kuɗin cefane ne? Wai ni maganan nan da nake faɗa kam ƙarya nake ne ko mene? Ya na ji an yi shiru ne wai? A'a, yawwa, ringa jin ana motsi mana, eh haka ne malam. Yawwa, a'a, na yi ta bayani ana shiru. Tsakaninki da shi baban ummi kuɗin cefane, kuma zama zai yi. To zo ki gaya mun, magin nawa ake ci a wata? Eh, ana cin ledar magi ɗaya, rubuta nawa ce, 1000 ne da kaza. To gishiri na nawa za a ci? Kaza ne. To wake fa? Eh, za a auna mana kwano biyu har da alale da za mu yi wa yara da kuma ɗan na miya. To rubuta. To tattasai da tumatir kullum cefanen ki nawa ne? Eh, na 500 ne. To abincin rana kaza nawa kuke kashewa? Haka ake zuba lissafi a teburi sai ya ƙure miki maleji. In kika ɗan ƙara wani abu ma na ɗan alheri da mata suke samu a kai, sai ya gane ya rage. Wanda ya halatta a ɗora wannan abun alherin, wanda bayan an yi cefanen gida kuma kya samu na siya wa yara a sweet campo. A yau ke da ba haka ba ne? Ke ba ki da wayo ne? Wai za a ce wai a rubuta wai kuɗin cefane. Wai eh, wai ita mai tsoron Allah ce, mai ahlul tuka ce ai. Wallahi tallahi, wallahi ba zan ci ko kwabon ka ba. Tsakani da Allah, ni da tsoron Allah na da zo gidan nan, uba na ya mun tarbiyya. Iya abin da zan kashe a gidan nan 15,000 ne. Sai ya ɗauki 15,000 ya tafi galantoyin, sai ya tafi ya barki. Ki saurari karatun nan fa, gata nake miki wallahi. Shikenan sai yaro ya zo ya saki a gaba, wallahi mama sweet kamfu, wallahi ni sai na sha. Yaro mai nacin bala'i. Yar kamaramar yarinya za ta fi naziri, sai ta riƙe miki zani ta ce wallahi sai an bata ₦100. Wani yaro wata rana a gidana aka zo aka shirya ɗan abun breakfast za a tafi boko da shi. Sai na ce wa uwan nan, na ce wai ni dole sai an yi shayi? Ni fa na gaji da harkar shayin nan. Ni fa mai wazin, ni din da nake muku wazin, ni ma fa ba kan wallasa ba ne. Kin san haka matanmu suke mana, in mun gama can wa'azi sai a zo a kunna maka a waya, listen listen, saurara saurara, waye wannan? Sai in ce a waye ni ne mana. Sai a ce to kai yanzu haka kake? Mata akwai wulakanci wallahi.
Ni ko ni ma sai in kirkiro na in ce sau nawa na baki jari kina cinyewa. To yanzu idan kin lissafa masa 15,000 ɗinki daidai, sai yaro ya zo ya ce miki sai an bashi kuɗin tara. Akwai uban da yaron ma baya ganin sa idan zai tafi, yana bacci. Ke ne yaro zai ce ki bashi kuɗin break, ke ne yaro in ya ji ana sai da abu a titi zai ce ki bashi, ke ne idan kika yi baki za ki ba su ruwan sha, ke ne idan kika yi kaza. Yanzu akwai laifi shafananki 15,000 kin ce a ba da 20,000, sata kika yi? To na koya miki, in kin ga dama ki koya, in baki ga dama ba ki bar mun kaya. Ma Naziru, na ga ranka ya ɓaci, taso. A na ga ranka ya ɓaci. Kun ga sai yanzu suka dawo fa, ko ba ku lura ba? Da duk sun tafi. Yau dai wannan karatun naku ne, ku sakata, ku wala, ku more. Yawwa, ku rikodin, Allah sa muku albarka. Bari in dakata anan saboda yanayi na lokaci. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuma harshe ina neman yafiyar Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka ma malam da alkhairi. Ai dole duk wani namiji kan anan, ai duk tattarawa muka yi muka ce kawai mu koma waje. Domin duka kusan malam kawai yana wayar muku da kai ne akan mu. To Allah ya saka da alkhairi. Kuma mata sun kawo tambaya, aka ba da togajiya a ce wannan biya a karanta ta yanzu, ko da wancan sai abu na maza, amma a karanta wannan yanzu. To Allah ya sa mu dace. A malam, saboda ƙarancin lokaci kuma lokacin da ya rage bashi da yawa, kila bara mu karanta tambaya ya wuce guda biyu zuwa uku ba. Ɗaya daga cikin masu tambaya ta ce, malam, wai su biyu ne suke wajen mijinsu. To ita ɗaya sai ya zamanto cewa yana hana ta ta aihu kuma tana son aihuwan. Ta yi ta yi ya hana ta ta aihu. Amma ita kuma waccan ɗayar ya bata tana aihuwa. Wanda shi ne.
Kin ga, assalamu alaikum. Wannan yana ɗaya daga cikin zaluncin da wasu maza suke yi yau a cikin gidajensu. In dai ba wani ciwo ne da ke ba, ba wata larura ne da ke ba, saboda tsabar tsana ko an gaji da ke tun da ke ne ladan noma ya toshe ki, ya dakatar da ke daga haihuwa, wata kuma wacce tana yi, bai da wannan hakkin. Abinda nake son ce da ke, bai da hakkin Allah ya miki arzikin haihuwa ya ce ba za ki haihu ba, bai da wannan hakkin. Da haka ba dole a yi mai biyayya ba. Saki jikinki, miƙe ƙafarki, ki addu'a Allah ya kawo, ku ta bugawa. Wata da ita da kishiyarta rana ɗaya ma suka haihu, ta ce oho dai alhamdulillah, kin haifa ni ma na haifa. Kuma na gaya miki wannan 'ya'yan su ne jarinki. Wannan miji yana buƙata a yi masa nasiha. Tilka idan qismatun diza. Daga cikin zaluncin da wasu mata suke, maza suke, malam, yau ba sa kyautawa, Allah shiryar da su. Wai fa wato wani abun an kawo mana fatawa, wallahi hankali kama ba zai ɗauka ba. Malama, ki ji wannan fatawar. Mace ce tana aikin gwamnati, ya ɗaure ta shekara da shekaru tana aikinta, tana zuwa aiki, bai taɓa aurenta, bai komai ba. Sai ya auro wata. Da ya auro wata sai ta ce to dokarta ta farko a gidan nan, ba za ta taɓa yadda wata tana ɗaukan albashi ita ba ta ɗauka ba. Allah ya ce ai adalci, don me za ka bar wance uwar gida tana zuwa aiki, ni ba na aiki, tana karɓan albashi? Kin san me ya ce? To yanzu al'amari irin wannan, kin san rayuwa ta riga ta canza, tunda ne an ƙara aure kuma Qur'ani ya ce mai adalci, hajiya ki haƙura da aikin nan. Yanzu wannan daidai ne? Wallahi zalunci ne wannan. Daga ƙarshe cewa yi ko ta bar zuwa aikin nan, ko ta bar zuwa aikin nan, ko a rabu. Baiwar Allah ta rasa inda za ta sa kanta. Kishiya ta haramta mata ɗan sana'ar da take samun 20,000, 25,000 a wata. Wai sai dai a zauna a yi mutuwar ragas, talauci ya karta ya karwacce. Ba daidai ba ne, ba a haka ake adalcin ba. To akwai irin wannan misalai, insha Allah zan yi ƙoƙari zan tattara waɗannan zalunci da maza suke yi a cikin gidajensu na rashin daidaito a tsakanin matansu. Zan yi lacca mai zaman kanta insha Allah. Tashi ka miƙe. Ai dole ka zauna, ka san ai harkar ku ce ai. Allah ya sauƙi.
Kin ga da ya ji duka ai zama yayi. Mu je, ana jin ka.
Wannan mutum tana tambaya ne, tace ina jin kawai bayanin da kai akan ko da mijin ba shi da shi ta taimaka.
Na'am.
To kamar mijin ya mayar da abin ya zama al'ada, sai ya zo tana kasuwanci sai ya ce ba shi da kuɗi ta ara masa. Sai ta ara kuma ba zai bayar ba.
Masu wayon kenan.
Haka ta dinga yi har aka wayi gari dai jari ya ƙare.
Ya cinye.
Sai ya zo ne mafita.
Kai, ai mazan nan sai haƙuri wallahi. Wato wani lokaci in mun zo wa'azi, wai muna yin abu na karamci, kuma mun san ku mata karimai ne. Mukan ce idan mace tana aiki ko tana sana'a, cefanen mijinta ya ƙare, ta yi karamci ta kau da kai ta yi cefanen. Ai ita za ta ci da 'ya'yanta kuma mijinta ne zai ci, ko ba haka ba ne? Wannan fa ana faɗa ne a babin kyautatawa da mutunta, ba wai dole ba ne. Yanzu abin da wasu 'yan boko suke yi fa saboda rashin kirki, hajiya, wallahi sai ya ce, "Kinga hajiya, harkar gidan nan za mu raba gida biyu. Duk abin da ya shafi kayan nauyi, masara, gero, semovita, taliya, wake, kaza kaza, makaroni, duk kayan nauyi ni zan siyo zan kawo. Ke kuma duk kayan haɗi to ke ci, manja, man gyaɗa, kori, wannan citta ta kayan miya, wane ne wane ne, duk abin da za a haɗa sinadari miya ta samu, ke zaki." Kin san me? Wai saboda tana sana'a. Kin san me? Wai saboda malamar makaranta ne tana samun albashi. Kin san zalunci? Waccar kuma da bata aikin, ita kuma zai rinka biyan ta kuɗin cefane. To yanzu wannan aikin da ita matar take zuwa, ba da guminta take yi ba, ba lokacin ta kashe ba, ba bacci ta hana kanta ba, ba ita ta yi amfani da kwakwalwarta da basirarta ba. To ita waccar fa me ta yi? Kin ga yanzu an raba aikin raban gidan kenan 50-50 ita take. To babu wannan 50-50 a shari'ar musulunci, sai dai in kin ga za ki kyautata. Ke yau fa lalacewar ta kai ga namiji zai zo ya aure ki, magana ta Allah, ni dai ina son ki, Allah ya sani ba na iya bacci saboda ke, wallahi tallahi ƙauna dai ni ban taba ma samu wata mace da nake kaunarta irin ki ba. Yaudaran namiji kenan. In kin jera faɗan haka, ki biya hankali da shi, binne ki zai yi rikif. Za ki gane ƙarya yake idan kika ga chatin ɗin da yake da wata. To yanzu ni dai Allah ya sani rayuwa ta canja, in kin yadda a yi auren nan ke za ki ɗauki nauyin kanki. A ba komai wallahi, Allah ya ba mu ci, ni soyayyan ma da kamun ai ta ishe ni. Ba ki da hankali. Taɓaɓɓiya. Notin ki ne ya kwance? To wallahi hajiya, akwai auren da ake yi ko asi ko taro komai baya kawowa, abin da yake zuwa gida kawai ya jima'i, kuma ta yadda. Allah muku albarka, akwai masu imani a cikanku. Ba cewa na yi haram ne ki yi ba, in ke kika zaɓa kika saryar da hakkinki kika ce za ki yi, bismillah ki je ki yar albarka, Allah miki alheri. Amma in ya ce dole haka za a yi rayuwar auren, to ya cuce ki. To matsalan mazan shine idan mace ta yi masa ɗan kawaici, ɗan ba na aran 2,000 ta rubuta, ɗan ba na aran dubu kaza ta rubuta, ɗan ba ni kaza, ɗan ba ni kaza, ɗan ba ni kaza. Wallahi wani namijin bai da kunya, sai ya tara miki bashin 150,000 bai biya ba. Wata ta zo irin wannan auren ya zo zai mutu, ta ce ta ce a bata kuɗinta, ya ce tana masa farashin kunya, shi fa ya ga ta rena shi. To in haka ne, tunda akwai reni, a haƙura da auren nan. Ta ce ya za a haƙura da aure da 150 a kanka? Ta ce malam ni ne kuskure na bashi. Wani kuma yayanta ne ya zo, wani babban yayanta daga Abuja, bayan sun gasa cin abin nan sai dan ɗauko ɗan kulle haka ya ce to Indo ga wannan ko a gaban mijin, ashe ya kyallaro na gurulla ya gani. Yana raka shi mota sai ya ce kawo su, kawo su, kawo su, kawo su. Wallahi ba kuɗin ka ba ne, wallahi ba kuɗin ka ba ne. In kika ɓoye kuɗin nan kika ci kayan ki bai sani ba, halak malak.
Shi idan yayansa ya zo ya bashi, zai baki? Kin ma sani? Ai ba ɗansa ba ne, in ɗansa ne aka bashi ya je ya ƙwace na ɗansa, an tawo maluka li abika, amma ke matarsa ce. To matsalar wasu mazan ba su san kawaici ba, don haka fatawar ita ce ya halatta, ba laifi mace ta kyautata wa miji, ta kyautata wa iyali, ta kyautata wa 'ya'ya, 'yar sana'arki ɗan sa gudunmowa a ci gaba da rayuwar aure, ɗan aikinki sa gudunmowa a taimaki miji. Ku yi wannan, ku yi wannan, ku yi wannan. Duk da ina wannan wa'azin, amma ina so ku yi dan auren ku ya ci gaba da zama. To amma idan miji ya mai da shi al'ada, ya mai da ke wawu, ya bai da baki da wayo, to sai ki ɗage masa kan batir. Kin san an ɗaga mota kan batir ba ta tashi ko? To sai ki nuna masa ya gane fa hakkinsa ne. Ina kuɗin kaza? Babu. Da Allah ba ni rancen 5,000 mana ki mana, ki ce babu. Me kike nufi da babu? Ba ƙarya kika yi ba. Babu 5,000 ɗin da za a baka, ba wai ban da 5,000 ba, ina da ita amma ba ta baka bace. Ai ba ƙarya ba ne, ko baki gane dabarar ba? Ba ni aran 20,000, babu, kuma kina da 50,000. Ai ba ƙarya kika yi ba. Abin da kike nufin babu 20,000 ɗin da zan baka, wannan 50,000 ina da abin da zan iya yi da ita, ba shi kenan ba? To duk mijin da kika fahimci yana da wayo kuma ya mai da ke wuya ne, to ya kamata ki ɗora shi, ki nuna shi gane wannan hakkinsa ne, lalle yayi. Ya rage gare shi in zai yi yayi, idan ba zai yi ba sai ki shawara, in za ki ci gaba da yi ki ci gaba da yi, ki riƙe ayanki kula da shi, dan zai iya kashe auren saboda wannan. Ni kuma ba na son auren ya mutu. Dan Allah, a farkon lakca ta ban ce ku yi haƙuri ba? To gaba ɗaya lakcan nan gaba ɗaya ta haƙuri ne. Wallahi kamar na yi kuka, kamar na yi kuka. Kai fa, kai kan garau kake. To tambaya ta ƙarshe.
Wannan malam take cewa tana tare da miji ne, sai suka sai mata saki ɗaya ɗaya har saki biyu.
To.
To a saki biyun da ya mata bata koma ba har idan ta ya ƙare, sai ta je ta ƙara auren wani namijin. To wannan ma Allah ya kaddara suka rabu. To sai ta dawo mijin wurin mijinta na farko. Sai ta ƙara auren shi. To wai ya labarin wancan saki biyun, an kankare su ta dawo sabon fresh?
Mata kenan, Allah muku albarka. Yawanci mace in dai ta auri miji auren farin nan, kun ga auren farin nan, ko da daɗi ko ba daɗi ko da tsautsayi aka yi shi, to yawanci ba a fiye haƙuri da shi ba. Ko an je wani wuri sai an dawo. Sai ki da ta ki koma kan ƴaƴanki, ki koma kaza, ki koma kaza. To kuma Allah ya jarabe ki miji ne mai yawan saki. Fatawar ita ce duk matar da aka sake ta saki biyu kuma ta fita daga gidan miji ta je ta ƙara aure a wani gida, in ta sake dawowa wannan saki biyun fa suna nan. Ki ji da kyau hajiya, buɗe kunnenki. Saki uku ne in kin fita, saki uku ne in kin fita kin je kin sabon aure kin zubar da su. Amma in saki ɗaya ne miki bayan kin dawo yana nan, in saki biyu ne bayan kin dawo yana nan, in saki uku ne in kin je kin dawo, ko kin haihu ko baki haihu ba, sun zube gaba ɗaya. Za a sake sabon lale hatta tankiha zaujan ghaira. Kuma ki ji da kyau, bari in baki shawara a ƙarshe dan lokaci yayi. Duk wanda Allah ya jarrabe ta da miji mai yawan saki, to ta yi haƙuri. Wallahi ina da abubuwan da zan faɗa akan haƙurin mata ɗin da yawa wallahi. Wani namijin abu kaɗan, wallahi sai in sake ki. Na rantse da Allah ni na rabu da uwata ma lafiya. Billahi azimu duk masifan ki ce in rabu da ke, sai in sake ki. Wani cewa ni fa ba da uwa ba da uba ina raye, ke ɗin banza ke ɗin wafi, in ya'ya ɗari kika yi sai in sake ki. Makara abinci baki da wuri ba sai in sake ki. Yaro ne ya tuntube ya je ya ji ciwo ya zo yana biyan kuɗin kemis sai na sake ki wallahi, sai in sallame ki. Akwai maza masu irin wannan ɗabi'ar, bini bini sai in sake ki. Si ta gigita mata. Ta wata baiwar Allah ya zo ya harzika ya ce shi fa zai yi saki. Ta ce dan Allah baban ummi, dan girman Allah kar ka sake ni, dan Allah kar ka sake ni, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, sakin ki zan yi. Tana bin sa, tana rungumansa, tana kama rigarsa, tana kama kafarsa, kakka rubuta, wallahi na tuba, wallahi ba ki duba wulakanci. Barazana da saki bai da amfani maza.
Wulakanta mace ne komi zan sake ki, zan sake. Ga hanyoyi dubu da zaka ladabtar da ita. Mu'amala kawai ya ishe ta, ta zo ta kasa gane fuskarka saboda kana so ne ta gyara, amma ba wai kai ta mata wulakancin saki ba. Kar ka manta ma kana da Indo, gata tana zuwa nazari, kana da Mairamu tana zuwa firamare, kana da Talatu ita kan ta shiga sakandare, ga ya kuwa ita kan ma za ta yi kandi ma bana, ita ce babba ciki ya kuwa. Za ka ji daɗi idan aka je ana mata wulakanci da saki? To wai me yasa maza yau suke wannan ɗabi'ar? Zan sake ki, zan sake ki, sai in rabu da ke, aikin banza, zaman ki zaman masifa, ni wallahi zaman ki bala'i ne. Wallahi hajiya, akwai mijin da ya ce, matar da ta ce min, na rantse da Allah ba ta iya irga sau nawa mijinta yana tsine mata ba. In ya zo in ce mai laifi sai ce ke dai Allah ya tsine miki albarka. Ta ce malam, a haka na haƙura da mutumin nan saboda albarkacin yara. Na ce to yanzu ya tsine miki albarka, yaya za a yi ji daɗin rayuwa da ke? Yana rayuwa da tsinanniya. An taɓa jin daɗi da tsinanne? To sai a rinka koya musu, ku cinga cewa su rinka zuwa makaranta. Yanzu ga wani yayi da ake yi, kun san yayin da ake yi? Wallahi tallahi, namiji ne yake gaya matarsa, in kika fita daga gidan nan abakacin aurenki, billahi azim in na zo na tarar da ke kina danne dannen waya, na kira ki ɗaya biyu, a bakicin aurenki. Wallahi idan na zo na tarar da wani na yaronsa kenan bai dawo da wuri ba, a bakacin aurenki. Wallahi idan wance ta kaza na jikin je gidan wani, a bakacin aurenki. Komai yanzu maza me suke cewa? A bakacin aurenki. Wai ƙofar gida in kika fita gidan makota fa kawai sai ce wai a maimakon aurenki. Sun mai da auren arha, sun mai da auren ba komai ba. To kuma Allah ya jaraba duk macen da aka ce mata kacce yadda ce kaza, in ce kaza a bakacin aurenta, wallahi sai ta yi abu. Shekaran jiya wata ta kira ni, ni fa Allah shine shaida, baban Ummi mun gama alkawari da yarjejeniya da shi, in na yi kaza ya ce in na sake fita bai sani ba a bakacin aure, malam ni fa na fita. To ya za a yi? To shine kun san me ya faru? Kai cewa yayi in kin fita a bakacin aurenki, da ta zo za ta fita, ta fita sai ya ga ta fita, ya hango ta, ya bi ta da gudu irin gumota, ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Sai ta ce wallahi na fita. Sai ya ce ai kuma na hana ki zuwa gidan, aurenki yana nan. Ah, shirman banza. To yawanci haka suke, iska ce kawai, ba sakin suke nufi ba. Shi yasa malamai suke cewa dan miji ya ce abu kaza a bakacin aure, ba sakin aure ba ne. Dan kin yi abun, auren bai mutu ba. Kin san yaushe auren zai mutu? Ya rubuta ya ce ni wane, ai subhanallah, ya ce shi wane wane ya sake matarsa saboda ta aikata laifi kaza. To wannan yayi endorsing kenan, ya sake ki. Amma dan ya ce wa in kin yi kaza a bakin aure, barazana ne kawai. Kin fi ƙarfin sa, ba yanda zai yi hana ki wannan abun sai ya miki barazana da saki. Ko kuma yanzu kun waye, hankalinku ya waye, rashin kunyan ku yayi yawa, in an ce muku ma za a sake ku ma za a je a saku. Allah ya mana afuwa. Abun naku da yawa, sai dai a yi haƙuri saboda ƙurewar lokaci. A ɗaga hannu mu yi addu'a. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. الله كيافي منا، الله كسامنا البركة. Allah abin da muka faɗa daidai a wannan lacca ka ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin fahimta Allah ka yafe mini. Allah ka gyara mana gidajen aurenmu. Allah ka ba mata haƙuri a gidajen aurensu. Allah ka ba 'yan mata haƙuri akan neman mazajen da za su aure su. Ya Allah ka inganta mana rayuwarmu. Allah ka sa matan mu su yi mana biyayya. Allah ka sa 'ya'yan mu su yi mana biyayya. Masu neman mijin aure Allah ka ba su mijin aure. Waɗanda suke zaune da mazajen Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka ba mu arziki, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu yi sutura. Ina muku addu'a, masu neman haihuwa Allah ya ba su haihuwa. Wanda kuma haihuwar ta musu yawa suna neman rage a dakata haka, Allah kai ka fi ni sanin halin da suke ciki. Ubangiji Allah ka yassare mana, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka faranta mana, kar ka bakanta mana, Allah ka yalwata mana, kar ka kuntata mana, Allah ka raba mu da hadari, Allah ka raba mu da tashin hankali, Allah ka raba mu da bala'i, Allah ka raba mu da yunwa, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da sharri. Ya Allah ina muku addu'a, Allah ya ba ku mazajen ƙwarai, Allah ya zaunar da ku lafiya a auren ku.
Ubangiji ya sa maza su fahimci irin wannan karatuka da ake, su gyara gidajensu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.